To malam, akwai wani abu wanda wani lokaci malamai suna ganin kamar akwai karamcin ƙoƙarinku, duk da gaskiya malam baka daga ciki, saboda ina bibiyar lamuranka, kuma alhamdulillah kuna ƙoƙarin nuna mutane hanyoyin da ya kamata su bi domin samun fita bisa duk ƙalubalen da ya tunkaro su. Rashin wannan yasa da yawa daga cikin mutane, shedan da shedanu, in kuma mafi shedanu ma a cikin malaman, ko kuma wasu kuma kasa suna shiga, akan ce mutum malam, amma kuma shi kwata-kwata bai da alaka da ilimi.
Malam.
Shi idan wani akwai wani abin da gaskiya mafi yawa wasu mutane ba su gane ba, wani za ga shi laƙani kawai ya sani.
Allah ya saka da
Eh, kawai, amma bai ba gaba ba baya.
Wanda ka zo kan wannan.
Lakani kawai sani, ba gaba ba baya, bai iya ja maka ayoyi ya kawo maka dalili, babu haka kuma ka to sai ka ga malam duk kalubalen da zai zo wa bawa akwai mafitarsa, walau a cikin Alkur'ani, maybe a cikin ahadis, maybe a cikin magabata, ko kuma au allamtahu ahadan min khalqik. To amma da yawa matsalar da abin da na kawo wannan magana, da yawa sai ga ana shammatan mutane, a zo a ce ko sai ka je ka yi an yi luwaɗi, inna lillahi wa inna ilaihi Ko sai an je an kashe wani, inna lillahi wa inna ilaihi Wa ma walahum.
Inna lillahi wa raji'un. Inna lillahi wa raji'un. Na'am.
Ko amfani da maybe karamar yarinya, ko a ce yan mata a ce su je suna lesbian misali, wai kaza, duk wannan shiri ta yi. Akwai me kike so ne? Akwai inda zaka samu wannan abun ba ta wannan hanyar ba, ta Qur'anin nan da Allah ya baka. Malamin da na duba wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa fa man lam yashfihi alquran fala shafahu ahadun, wallahi sai na fahimci, okay, ashe duka domin inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam.
Wato Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan tambayar tambaya ce da daɗe na ce min to a ƙwarya. Ba da dun zuwan azumin nan ba mun sa na sa rai akwai gayyata da aka yi a ƙasar Saudiya, inda zan ki faɗa ban faɗa ma kowa ba. Wasu malamai haka da muka haɗu da su, da suka ƙoƙari su shirya wani taro na iya almajirai na ƙoƙarin daƙile wannan matsalar. Ba zai daƙile gaba ɗaya ba, amma ta hanyar wayan mu mutane da kai. Kamar yadda ka faɗa ne, wato babu abin da babu a cikin Alƙur'ani. Na kan 2019 mun yi wani conference da na muka kira shi Quran Scientific Conference, Science Quran Discovery Conference. Wato mu gane me Qur'ani, mu gane me Qur'ani. Duk abin da har yau abin da muke ganin waya takan yi na artificial intelligence, wallahi kaji na ce wallahi, bai kama 1% na spiritual intelligence ba. Wallahi nake faɗa. Har yanzu da nake magana nan da kai, artificial intelligence, wato AI da ake magana ko, har yanzu bai kama 1% 1% na SI ba, abin da muke cewa spiritual intelligence. Kwanaki bari baka misali biyu zuwa uku. Yanzu a AI ko a duniyar technology gaba ɗaya, akwai abin da Bature ya yi ta yadda yanzu ni da kai, yadda ake kallon mu a gidan talabijin, za mu iya yin waya live, abin da ake cewa video call ko. Shekarun baya, shekara kamar 10 ma ko 20 haka, in kai wannan a ƙasar mu ai gudu za a fara ce wannan ga wani boka ko tsafi, haka ne?
Haka ne.
So da ba zai yi ba in ba a cikin ƙwarya zaka fito da mutum ba a gan shi, kuma wannan an san tsafi ne, to ba za a ce kana magana da mutum kana kallon shi yana kallon ka, kuma a ce kana ɗakin ka, ba zai yiwu ba. Ana ganin Yana wata duniya, ba zai yiwu ba, haka ne?
Kuma yana wata duniya.
To amma sai technology ya zo mana da shi muka embracing. Sai nake gaya wa wasu, ni na san wannan sama da shekara 18, tun kafin wayan nan ya fito ma, astaghfirullah, ba ina nufin waya na Android ba, tun kafin a san cellular, wallahi a karan kalla. To amma ta hanyar wani abu ne na abin da ke cewa spiritual intelligence, wanda ɗin malaman da suka san fannin sun sani, ana ce da shi mindi aya ce kawai za a yi amfani da shi. To amma Da an yi ayar aka yi, aka buga aka yi, shikenan, sai a yi abin da ake son a yi. Sai kai, in kai kana wurin, sai kai mamaki. In kamar da na faɗa, in a wannan shekarar ka ce wannan kawai tsafi ne. Kuma ba wani abu, gaba ɗaya abin da aka yi aya ce. Shine Allah ke cewa afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Me yasa ba mu tadabburi a cikin alqur'ani? Ka fahimci magana na? Bai tsaya ga nan ba, bari baka wani misali. Just wannan jiya jiyan nan ko shekaran jiya ya faru. Ni magana da wata tana ƙasan Netherlands. Sai take gaya min wani abin da take fama da shi. Ba ina faɗa ba ne don talla, kamar wanda duk wanda ya sani ya sama ba a samun namba na ba irin su ba na ci malami ma. Sai muna magana da ita haka, sai muna cewa magana, sai ta ce min kaza ke damun ta, kaza kaza. Sai na ce to ina ɗaki na. To akwai abin da muke, kamar yadda yanzu kaga abin da duniya take son ta kawo na 5G, akwai abin da kuma suke cewa metaverse yanzu nan a duniyar kimiyya, wato a duniyar technology, wato kana inda kake. Yanzu ba muna magana ana iya ganin mutum a waya ba? Na gaya maka ni sama da shekarun kafin waya ta zo na san da wannan. To yanzu abin da duniyar take son ta kawo shine yanzu da nake magana da kai har muka iya musafaha. To technology tana son yanzu inda ina Minna ne kana Kaduna, za mu iya yin musafaha tare da kuma mu haɗu ba. Kuma ka ji santsin hannuna, ka ji taushin shi, ka ji laushin shi, ka ji komai. Allah ya samu malin ya fahimta.
Muna ji.
Eh, wato transporting ne ko ya suke kiran abu, ta yadda zaka dinga ji na ko menene. In muntsilin ka zan yi kana nan, zaka ji muntsilin, ni kuma ina can zan ji na muntsile ka. Ita ce duniyar da yanzu muke hasashe za mu kai. Ka fahimci magana na? To mu a lokacin da spiritual intelligence an riga an wuce wurin. To amma ka san me daƙile mu har yanzu ba abin da ke tafiya? Kullum mun tsaya tsakanin kabdu da sadalu. Mun tsaya akan farillan alwala guda nawa ne, sunnonin shi guda nawa ne. Har yanzu jayayyar da muke kai kenan. Abin da ya kamata magabatanmu da suka mai da hankali, irin su Ibn Sina, irin su Farizi da sauransu da suka yi nisa a science ɗin nan, mu inganta abin da suka bari shekara 500, shekara 800 baya, sai muka koma yanzu rigimar mu akan aƙidu ne, akan annabi ya san gaibu ko bai sani ba, akan halal ne ko haram. Abin da an riga an faɗa, an faɗa, an faɗa. Halalin nan bayyananne ne, haramun ɗin nan bayyananne ne.
Akwai
wani kada katse ka. Sai muna magana, sai na ce to shikenan, yanzu yi kaza, za ki ji kaza, yi kaza. Sai take ce, "Ah, malam, ko dai kana ɗakin nan ne tare da ni?" Turanci muke da ita. Sai na fashe da ranci abin ɗaki ina ɗaki, ina inda nake, kina inda kike. Sai ce to ta ji ina na ce eh, da abin da kike yanzu ina taɓa ki, ina jin yadda kike ji, just kawai kafin. Sai ta ce tana jin tsoro na ko dai ni ba mutum, ni mutum ne. This is to tell you cewa mun wuce wannan matakin na spiritual intelligence. Wanda akwai wani philosopher na professor ne a mataki ya wuce kila zan ce masa, me ake cewa na gaba da professor nan, to da zan ce shi ne Malam Ahmad Ibrahim Khalil. Malami na ne kuma ya zama kamar uba. In yana maka waɗannan abubuwa na spiritual intelligence, abin zai baka mamaki. Hatta maganar tsaron nan da komai da ake cewa wai ba mu da technology ne, a kawai da iskanci ne, ba mu shirya magance abu ne malam. Duk ba abin da ya gagara, ba abin da ya gagara. Wanda kuma duk ta hanyar Qur'ani ne zalla malam. In aka tsaya ana gaya maka ga yadda ake yi, ga yadda ake yi, ga yadda ake, ga yadda ake, ba tare da sai an yi wani shirka ko an yi abin da duk kake tunanin kwakwalwar ka zai baka, iyakacin abin da kila ilimin ka bai kai ba, za ka iya tarar da wannan. An fahimci sana me nake nufi ilimin ka bai kai ba? Yanzu gaba gaba ɗaya kamar science nan da muke magana, za ka tarar da nambobi ne. Allah ya sa malama ya fahimta. To haka in muka zo spiritual intelligence, abin da kake gani ba fa aya ne za ka ga aya ce, amma kuma a nambobi za a rubuta ta. Ka fahimci sana? Saboda nambobin su kuma su suke nuna wani abin da ke connection na digiri, na sadarwa, na ragewa, na ƙarawa. Allah ya sa ka fahimce ni, wanda a baya muna ce da shi ilmin hisab. An fahimci Hausa?
Akwai wani doctor a jihar Katsina, kwanakin baya na ga tattaunawa da aka yi da shi. Sai da na ce ina ta neman in samu hanyar samu numbarsa, daga ɗan Katsina State ne. Sai ce mafi abubuwan da muke da su a arewacin Najeriya na baiwa, wayanda ake kallon su a matsayin ko sihiri ko dabo ko tsafi ko wani abu, ce wallahi duk ba haka ba ne. Ya ce abubuwa ne wanda idan aka je aka nuna maka yadda abin yake, Sai ka ga cewa ashe abin ba haka yadda kai ka ɗauke shi ba haka yake ba. To na yi ta ƙoƙarin in samu nambar shi ta yadda zai zo zai ce kaga mutanen mu misali wanda zaka ga misali ice ne suke ci, kaga maybe ba zai saru ba, ko ka buga abu ba zai bugu ba, ko kaga makeri akwai abu da kaza yake ci, sai ga wuta ba za ta kona shi ba.
Kona shi ba. Haka ne.
Da sauran abubuwa masu kama da irin wanda suna nan da yawa, wanda za ka ga wani an yi kaza kaza bai same shi ba, sai in ya jina maka abu sai ka to ina ne wannan abun ya zama to tsafi ko ya zama kaza.
Allah ya albarka.
To wannan shine sai dan na san ba maki idan masu kallon su suka hira za su ce ma ina magana Dr. Wani ne, na manta sunansa, amma dan jihar Katsina ne. Lalle kamar bayan sallah inda aka samu wannan number shi za mu kira shi, saboda zai zo da abubuwa ɗin da dama, al'umma su fahimci wasu abubuwan da ake ganin su daban ɗin nan fa sabbin ilimi ne ke ciki, amma ba kaucewa ba.
Allah ya Sosai. Yanzu bari in baka misali. A kwanaki na yi wani faɗakarwa haka, sai na ba da wani fa'ida. Ban san ko zan yi maimaita ta a nan ba.
Eh, a maimaita zai zama mutane su
Wannan fa'idar da na bayar sai ya zamo mutane sai suka koma suna, na yi gudun tun dama kada ya zama na 419, amma zan maimaita shi. Allah ya sa duk wanda zai ji kai amfani da shi a matsayin 419. Wato yaya za ka yi communicating da wata duniya? Kasan wannan duniyar tamu ɗaya ce daga cikin duniyoyi ko? Sannan a duniyar tamu ɗin nan muna tare da abin da muke cewa aljanai da sauransu ko sauran halitta. To ya za ka iya communicating da dabba? Ya za ka iya communicating da aljani? Ya za ka iya communicating da bishiyoyi? Ka fahimci su? Za ka iya magana da su. Sai na ɗauki abu ɗaya, sai na ce saboda dalilin da sa na ɗauki ɗaya, sai na ce kada mutanen mu ne da ka fara magana da suna shiga rigan malanta su yi amfani da shi su koma suna zamba, suna 419, suna fraud da shi. Sai duk wanda yake son 'ya'yansa su samu bodyguard, ka san mu in muna da muna tsaro, mutum yana aje bodyguard ko a bayansa in yana da kuɗi, ba sai jami'in gwamnati ba, haka ne? To kana malami ko kana waye ne, kana son bodyguard, amma kuma na farin kaya na aljanai wanda su ba abin da za su yi, kai tsaron ka za su yi. A yanzu haka da ni kai kana da bodyguard sun fi guda 10 tsakanin mala'iku da aljanai, wanda Qur'ani ne ya faɗa. Za a ce malam ya zan me zan yi da wani body, Allah ke kariya, Allah haka ne. Amma Allah ya sa maka hafazatu, ya sa maka raqibu da atidu ko ya sa wayannan duk mala'iku ne Allah ya sa su zama responsible for you. Kowane mutum kuma na da shi raqibu da atidun, wannan ba shine naka ba ko kowanne yana da sa'iqun wa shahid, haka Allah Qur'ani ya faɗa. Yana da hafazatu, dukkan mu muna da shi. To wayannan duka hafazatu din wannan daban naka daban, raqibinsa daban naka daban, atidinsa daban naka daban, sa'iqun shi daban naka daban, shahidinsa daban naka daban, haka kowa yake da shi. To kenan a kowane mutum yana da mala'ikun da ke tafi da shi, haka ne? To sai a ciki kana da wani abin da su wayancan halittun da muke sharing da sama duniyar nan tare da su mala'ikan da aljanu. To kana da buƙatar ka assign wani, kamar yadda zaka je police station ka ce ina son bodyguard, ina son security da zai dinga bina ko. To haka da ka ɗauko suratul jinni, suratul jinnin nan, ilayya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinn, sai ka ɗauki kana son wannan connectivity ka tabbatar amma ko ba baka ma za ka samu ko ba ka samu ba.
Qul uhiya
Sai ka ɗauki zuba azarfa ne a hannunka ba wannan azarfa, to sai a cikin kaddara bai da wannan dutsen, saboda shi dutsen shi ma yana da nashi sirrin. To ka kaddara ba ka da dutsen a hannu, wato ordinary azarfa ne kawai, bai da dutsen. To sai ka ɗauke shi kawai ka ajiye shi akan shimfiɗa ko amin, sai kana tofa masa kuluhiyyar nan, kowane ɗaya ka tofa, ka tofa, ka tofa, ba za ka ƙare ba, iya shaɗaɗa qul hiya illa iya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd fa amanna bi wa lan nushrik bi rabbina ahada wa annahu ta'ala jaddu rabbina ma ittakhadha sahibatan wala walada wa annahu yaqulu safihuna 'ala allahi shatata. Annahu suni ayar Wa'annan ayoyi su zaka tofa, amma kowane ɗaya kana tofa sai ka yi kamar guda uku, aya huɗu so uku, ka ga aya 12 Karanta shi kenan, sai ka ajiye.
Bayan guda huɗu. 12.
To kana ajiyewa, duk wani aljanin da ke gurin zai saranda, zai zo wurin ya tsaya. In kana son ka tabbatar da haka, sami yaron ka ɗan ƙarami da bai wuce shekara 2 ko 3 da ya fara magana ba zai karya ba, ci kalli cikin zoben nan ya gani, zai gaya maka ya ga mutane ko ya ga mutum. Sai tsafi kai wani abu ne me ka karanta ne? Qur'ani karanta Allah Qur'ani. Yaron da duk yake ji, yaron yi magana da shi, shi ma zai ji, zai ansa shi. Duk abin da ka ce mai yaron ya ce mai, zai ce mai, kuma zai mai da ansa. Ka tambayi yaron, zai gaya ma abin da ya faɗa masa. Haka.
Ƙarya ba ne. To wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyi na Mindil ɗin da nake faɗa maka. Lokacin da ban manta, 1994 ne aka yi wannan Mindil ɗin nake gaya maka, za ka iya ganin a ajiye maka screen kana kallon abu. Ban manta a wannan shekarar shi wannan malamin da nake faɗa maka ya kashe kuɗi sosai yana neman tarihin Queen Amina na Zazzau. Ya nema jami'a, ya nema profesoshi a lokacin, ya kashe kuɗi sosai tun a lokacin 1994 nake gaya maka. Ya kashe kuɗi, yana gaya min ya fi miliyan abu. Amma sai wata rana wani ce masa da shi, "Malam, ba kai ne kake gaya mana labarin mutanen da ba? Me yasa ba za ka yi amfani da wani?" Sai ce, "Haka fa, haka fa." To a taƙaice ta hanyar Mindil ɗin yasa aka zo aka bashi labarin ta tun daga haihuwa har zuwa rasuwanta.
Ya hayyu ya qayyum.
Yana kallo yana rubutu. To wani tsafi ne? Abin da ka sani ka sani, abin da kuma muna magana.